رسولا شفى دواءنا بدوائه. جزى الله خير الناس خير جزائه، فآثاره وأنوارها تتبلج. هو الطاهر المختار من كل طاهر، ينسيك منه أولا فرع الآخر. أتى بكتاب ليس من قول شاعر، جلا صدع عن إشراك عن كل ناظر، فللحق فيها منهج ليس ينهج. تأخر بأسا وهو فرلا مقدم، من النجم أهدى بل من
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله، والله يعلم إنك لرسوله، والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترزقنا بها فهما فاهما وذوقا ذائقا باب النبيين المرسلين، باب عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، باب لا يترك الله إلا ولاه، ولا مشكلا إلا حله، ولا دقيقة من الدقائق إلا كتبها، وترزقنا بها سر كل ما قرأنا أو سمعنا أو ألهمتنا أو أنزلت به علينا كلما شئنا وأردنا، وترزقنا بها همة عالية بفضلك وكرمك يا علام الغيوب، يا حفيظ يا من لا يؤوده حفظهما في السماوات وما في الأرض، حديث الجاه حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau in Allah ya so za mu tashi a cikin farkon aya, a farkon sura, suratul munafiqina. Ita ce sura ta 62 a cikin surorin Alƙur'ani. Wannan sura, wato an yi mata suna da suratul munafiquna, saboda dama kowace sura aka yi mata suna da wani abu wanda ya zo a cikinta, ko da ainihin kalma ɗaya ne sai a yi mata suna, a ce suratul baqarati. To da sauran irin su, amma kuma surar tauƙifi ne, sai annabi ya ce a sa mata suna kaza sannan a sa. Sai ya ce a sa mata suna kaza sannan a sa. Wannan surar madaniyatun, wato Madina ta sauka. Wa hiya ihda asharata ayatan, aya 11 ce. Dama sura wata sauka bayan annabi ya hijira, duk inda ta sauka suna wannan surar ba madaniya. Shi kan yi ta sauka wurin yaƙi, wani gari, ko ina ta sauka, amma dai sunan wannan sura ba madaniya. Haka nan kafin hijira, duk sura ta sauka Alƙur'ani, wato sunan ta makiya, ko ina ta sauka. Ƙa'ida kenan. Sai Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ar-Rahmani mai gamammen jin kai, Ar-Rahim mai gamammen jin kai, ko kuma Ar-Rahmani mai gamammen kyauta, Ar-Rahim mai gamammen kyauta. Wato cewa Allah Ar-Rahmani mai gamammen jin kai, Ar-Rahim mai gamammen jin kai, wato duka ba shi ka hana Allah ya zan duniya Ar-Rahman na ba, duniya Ar-Rahim na ba. Ba shi ka hana idan Allah duniya lahira Ar-Rahman na kuma Ar-Rahim na ba. Saboda haka waɗannan sifofi guda biyu na Allah, Allah Ar-Rahmanu da Ar-Rahimu, sunaye na guda biyu na Allah a duniya a lahira. Illa ganin damar Allah na duniya Allah zai gudanar da rahmaniyarsa. A wanda suke mun sha yin bayani rahmaniyar Allah wanda yake kana gani a mai da'a Allah ya ba shi duk abin da yake so sai an yi mamaki. Mara da'a ga Allah wanda yake ya kowa saba ma Allah, kuma duniyar Allah ta Allah ce, amma Allah ya ba shi abin da ya ga dama. To wannan da za ka ce ma rahmaniya. Rahimiya ko da lahira, Allah ya keɓance lahira rahimiyarsa sai wanda ya yi da'a a gaba. Allah ya sa su masu da'a. Idza ja'aka al-munafiquna, wannan sura ta kan tashi kamar haka. Idza ja'aka al-munafiquna, wato wannan magana ana yi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Dalilin saukar wannan sura shine yaƙin da aka yi na Bani Mustaliq, yaƙin da aka halarta, wanda aka halarci wannan yaƙin sai wani abu ya faru. Shine akwai wasu mutane guda biyu, guda ɗan Madina ne, guda ainihin shi daga cikin muhajirina. To sai Allah ya kaddara sai suka yi wani saɓani ya shiga tsakaninsu a nan bakin ruwa, don yaƙi ya yi bakin ruwa na Bani Mustaliq. To sai har fitina ta kai wani har suka yi buge-buge, suka yi buge-buge. To shi wancan Balansare yaron Abdullahi ɗan Ubayyu na, yaron Abdullahi ɗan Ubayyu na, amma kuma sai na Umar Khattabi shi ya kira shi, ya jinga da shi, ya zama shi ne mai jagora, ma'ana shi ne mai jagaba inda zuwa da shi ka doki. Shi ko wancan gudan, wato shi ko asalin shi, shi ko ɗan Madina na, ɗan Madina na, shi ko yaro ne daga cikin yaran Abdullahi ɗan Ubayyu. To waɗanda suka yi sai Abdullahi ɗan Ubayyu ya fushi, ya ce mu aka haka, ya ce mutane su taho suna baƙi mu saukar da su, su zo suna muna wulaƙanci, suna muna kaza, suna muna kaza. To ai ya ce ai duk laifin ku na. Ku kuka saukar da su, kuka raba gidajen ku biyu kuka ba su, kuka ba su matan ku, kuna ci da su da abincin ku, ga su suna muku wulaƙanci, ga su suna muku wulaƙanci. Wato kun zama matsayin kenan, sammin kalbaka ya'kulka. Wato ka ƙibantar da kare ka ya canye ka, ma'ana wani kamar ka aje kare kana kiyonsa, ka ba shi abinci shi koshi shi, sai ya canye ka daga baya. Wai kenan wai mu wasu musulman Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai su a matsayin karnai, saboda wai su ka kiyo su ka ba su abinci. To haka ya ce to da yanzu haka yanzu in mun koma daga gida, wai kuma gashi yaƙi da shi aka taho, da shi aka taho yaƙi. Amma ga shi na faɗo ga magana. Don haka ya koma gida ana gaya musu kowa kowa bishi kowa kowa komai. Waɗannan da ake wani Muhammadu duk kowa ka ba su abinci su taimako da bari. In kun haka da za su ba ku dole, za su bi ku da gaskiya. To shi ne sai Allah ya saukar da wannan sura. Da aka ji wannan magana sai aka je aka gaya manzon Allah. Sai aka ji wanda Zaid ibn Arqam da ya ji labarin wannan abu da ya faɗi, sai ya zo wurin manzon Allah sai ya gaya masa. Sai manzon Allah ya kira Abdullahi ɗin ga, ya ce a labari ya same ni ga abu da ka je ka faɗi, ga abu da ka faɗi. Haka ne sai ya rantse da Allah, ya ce wallahi na rantse da Allah ba faɗi wannan magana. Gaban manzon Allah, kowa na kallo, waɗanda ya faɗi gaban su suna ji. To shi ne Allah ya saukar da su cewa idza ja'aka al-munafiquna, idan munafikai suka zo maka, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qalu sai su ce Qulubihim, abin da cikin, wato abin suka faɗi da harshe ya saba ma abin da aka zuciyarsu. To shine sai su ce nashhadu innaka rasulullah, lallai mun shaida. Kaga cewa nashhadu mun shaida, wannan magana ba ƙarya ce. Don nashhadu ne kaji an ce nashhadu, to abin da tabbas daga zuciya har baki. An lura, nashhadu kenan. Amma na'lamu, kaga wannan in ka faɗa haka nan za a ƙyale ku duk shekaru da ka zo ana kallon ka. Amma in ka ce nashhadu ba, to wannan ba za a ƙyale ka ba, in ka yi ƙarya za a cikin ka. To nan ya faɗi kuma Allah ya san ƙarya shi ne. Sai su ce nashhadu innaka, mun shaida, muna shaida cewa innaka haƙiƙa kai la rasulullahi, haƙiƙa manzon Allah kake. Allah ya ce wallahu ya'lamu, Allah shi ko wato shi ne, wato ya sani, shi ne masani ne cewa innaka haƙiƙa kai rasuluhu manzo ne kake. Wallahu shi kuma Allah yashhadu, wato ya shaida, ya'lamu ya san innal munafiqina haƙiƙa waɗannan munafikai wallahi ba wai da mutane da abokansa lakadibu da maƙaryata ne, ƙarya suke. Kaga wancan magana ta nashhadu ƙarya suke. Don da sun ce da alamu da Allah ya yi, amma sun ce nashhadu. Don haka duk sun ce nashhadu kuma alhalin Allah ya san ƙarya suke. Sun nan gaba magana ne ga baki, amma cikin zuciya ƙiyayya ne, kuma shi ma annabi ya sani. To da haka sai Allah ya tona musu asiri. Lakadibuna, tabbas haƙiƙa maƙaryata, wallahi maƙaryata ne, lima akhbaru, a cikin abin nan suka ɓoye, wato mutane mai sabawa lima qalu ga abin suka faɗe shi. Allah ya ce ittakhadhu aymanahum.
اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون. ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم، فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون.
Allah ya ce wa annabi, ƙyale su annabi, ƙyale su Muhammadu, ittakhadhu aymanahum, sun riƙi rantse-rantsen nasu junnatan, matsayin garkuwa, wato suturatan, sun riƙe ta matsayin ainihin mai kariya, shine garkuwa, ala amwalihim, ga dukiyoyinsu, duk da sun rantse sun imani kuma suna tare da kai, kaga ba a taɓa dukiyarsu. Manzo Allah ya ce umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah aw hatta yaqulu la ilaha illallah wa idza qaluha asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqil islam. Kaga yanzu duk da sun rantse, kaga sun yi ni, wato sun kawo kariya wanda suka hana a taɓa dukiyarsu. Ina Allah ce sun sanya rantsuwarsu, sun riƙe ta junnatan, ma'ana garkuwa, ma'ana sitirtan, shamaki ala amwalihim, ga dukiyarsu ba a taɓawa. Wa dima'ihim, da kuma jinin su, kaga ba a taɓa jinin su, ba a taɓa dukiyarsu illa bi haqqil islam, sai in ya zan sun taɓa musulunci, ma'ana in sun kashe wani sannan ga wannan za a kashe su, in sun bugi wani za a buge su, in sun taɓa dukiyar wani za a amsa masa. Wannan in ba haka ba, babu dama a taɓa su, sai dai su musulmai na wurin mutane, amma wurin Allah kafirai na, don ga zuciyarsu ba musulunci gaskiya ba ne. Allah ya kiyaye mu. Fasaddu, Allah ya ce sun toshe, wato biha da rantsuwar nan, an sabilillahi, daga yaƙi, shine ai anil jihadi fihi, ga yaƙi a cikin su, don da ba su yaka ba, su ma sai su cikin waɗanda za a yaƙi, amma ga su sun rantse, kuma ana ganin suna sallah da su aka tada ake a sallah. In za a ta yaƙi da su aka yadda, amma dai in sun zo cika taro ɗaya da in ma sun ga alamar cin nasara za a yi, ba ci nasara, gudowa ma su kai, kamar yadda ya gudana, kamar yadda wani bayani a ƙarshen yaƙin Uhud. Ba haka suka yi ba, da aka ci yaƙin Uhud, suka ga alamar ba za a ci nasara ba, sai da aka shirya bayan an fara, suka ce a sai dai Abdullahi ɗan Ubayyu da shi da jama'a ne, su wajen mutum 300, sai dai ya cira da su yaƙi. Aka ce la ya ce ai mu ba mu san yaƙi za a yi ba. Ya za mu zauna, ya za mu biya yan uwanmu? Sai ya cira ya kai da mutum uku, mutum 300 da wani bai wuce.
Sai yaƙi ya soma lalacewa, amma lalacewar yaƙi saba wa umarnin manzon Allah. Manzon Allah ya ce ga inda za a tsaya, ya yi musu wato manasa, wato markas, wanda ya ce ko an yi nasara a kansu ko su yi nasara kada a sauko. Ya keɓance waɗanda suka iya harbi, ba na ƙwarai, su 70 ya aje su a wurin. To sai ce ko an yi nasara a kansu ko sai da ta sauko. Ba wai gudun su yasa ba ci nasara ba. To gudun da suka yi ba shi hana cin a saba ma umarnin manzon Allah shi yasa aka ba ci nasara ba. To amma kuma alhamdulillah da farko ba ci nasara ba, amma daga ƙarshe an sake a ci nasara. Daga ƙarshe iyaka dai an yi kare jini biri jini. Mu ba mu nasara, mu ba mu dariya, su ko ba, mu ba mu kuka, su ko ba su dariya. Mu ba mu kuka, su ko ba su, ba ka ga ba. Ai mu ba mu kuka, su ba su dariya. Don da suna ganin a ci nasara. Shugaban makiya manzon Allah ba daga kai yayi ya ce an gini, an gini, aka gina. Ya ce ahlu Hubal, ahlu Hubal, ahlu Hubal. Sai wai shina tsammanin ya ce ina Muhammadu, ko manzon Allah ku ƙyale. Aina Abubakar Siddiq, ya ce ku ƙyale shi. Aina Umar, aina Umar. Sai manzon Allah ya ƙyale, sai Umar ya kara ne. Umar sai shi ya kasa mu. Ya ce kazabta ya Rasulullah. Sai ba da manzon Allah ce a ƙyale. Sai Umar bai ce ƙyale ba, sai ce dukkan su aka kashe su, kullum katla, dukkan su aka kashe su. Sai Umar ya kasa ko ya ce kazabta ya Rasulullah, kullum yasma'uka, dukkan su na jinka. Da ka ƙi da ka so duk suna nan jiran su. To yin haka da aka yi sai dai dora ahlu Hubal, ahlu Hubal. Sai manzo Allah ya ce ku ba shi ansa. Kuma ku ce Allahu a'la wa ajal. Sai aka dinga ba shi ansa. To nan da sai ya gane ana nan. Sai ce a bari, sai suka tura. Suka tura, suka ce to shikenan, za a koma zuwa shirya. To bayan an yi haka, an koma a shirya, sai labari ya kawo ma manzon Allah cewa ai ba su yi ba. Suna nan sun bayan dutse sun laɓe wuri kaza. Harra'ul Asad. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a dawo. Amma ya shiga gida, wasu sun shiga gida. Ya manzon Allah ya ce a dawo. Har da wanda aka rauni a dawo da shi. Ko mai iyawa a zo shi daga doki ko jaki ko raƙumi a dawo da shi. Sai aka dawo, aka dawo na filin nan na ainihin ko manzo Allah ya ce ina wani da wani, ku je ku rega bayan dutse. In kun kaga sun waiwayo za su dawo. Na ɗauke muku bayani ne da wani. Ko da aka diba aka ba su, aka diba aka so suka yi, sannan manzo Allah ya ce a dawo. To kaga wannan da ya samu sai wato akwai wani abokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato sai da aka dawo gida, da aka dawo gida sai ya zo ya hita mai kyau. Bayan ya hita ta roƙe cin kawa, sai ya zo na tafiya shi na takama, shi na tafiya shi na takama. Sai manzo Allah haba, ya haza ma hadhihi al-mashyati. Ni an wannan tafiya? Manzo Allah ya ce wannan tafiya mishyatu ahbabillahi tijahu a'da'illahi. Yace tahiyar masoyan Allah ta gaban wato maƙiya Allah. Manzo Allah ya ce to irin wannan tahiya Allah ya halatta, amma da irin wannan wuri to ya halatta a yi ta, Allah ya halatta a yi ta. Wato wai tahiyar da suke suna gwada musu Abdullahi dan Ubay na an dawo, kuma an dawo da nasara. Ko da suka ce za to duk ga mun dawo, ga Muhammad ya dawo, ga wasu ya dawo, su gane mu ga muna tafiya. To shi suna yawa wannan takama. Ina manzo Allah ya ce takabbaru ala al-mutakabbirina. Fa inna takabbura ala al-mutakabbirina sadaqatun. Sadaqatun. Saboda haka sai manzo Allah ya ce babu komai. To sai suka ji kunya. Allah ya ce, sai suka ji kunya. Kaga an sabilillahi, an jihadi bi zama, an jihadi da yaƙi bihi a cikin su. Da ba don haka ba, da sai a yi su, kaga yanzu abin da su gani. Amma kuma da su aka sallah, da su aka bi, kuma da aka dawo, kuma aka dawo aka zauna su gaban manzo Allah, suna kawo uzuri da hanzari. Suna kawo uzuri da hanzari. Da aka sun hana a yaƙe su, da asar su waɗancan.
Sun ba da gaskiya amma da harshe dai. Sun ba kawai sannan sun kafirta, wato bil qalbi, zuciya. Ai istamaru ala kufrihim, sun doge akan kafirci su bihi a cikin zuciyarsu. Da Allah ya kasance imani ya zan daidai da imanin harshe da na zuciya ya zan daidai, da shi kenan. Amma yanzu sun kare kansu ga kashewa, sun kare kansu ga kwashe dukiyarsu. Saboda me? Saboda suke la ilaha illallah baki, amma da zuciya can kafirai na. Saboda don mi Allah ya ce saboda haka fadubiya, wato saboda haka aka kulle, kama Allah kenan. Allah ya kulle, wato kutima aka kulle ala qulubihim, wato da zuciyarsu bil kufri kafirci, ba su la yafqahuna, ba su lura wato da imani. Allah ya kiyaye. La yafqahuna iman, ba su wato lura da imani. Wa idza ra'aytahum.
وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Allah madaukakin sarki ya ce, wa idza ra'aytahum, ya kai mai kallo ko ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan ka ga su haka, to wani buka da samu cikin kullum za su baka mamaki, za su baka shawa da mamaki, wato lija ma da hannun kyawun su. Cikin kullum idan ka ga sun to tas, jikin nan na walƙiya, an shigo kawa, ana ta yara takama. Haka nan ga wannan kenan. Wato waye ka iya kuma idan suka faɗi, suka yi zance, suka faɗi magana, sannan da kawai kuma dole wato za ka yi saurare ne kawai da zance su libasa bi don fasaha, zance na fasaha mai hikima, ka nan ka ce su min izami, wato don girman a lissafin hukunan su fitar da tafahumi a cikin barin fahimta, ka ce su kushubun, wato ka ce ginshiƙai ne, ko kuma ina ko gundule ne, gundulai. Idan aka sare ice, za a sare ice, aka sare ice, bayan sare ice a ɗebe sassani a yi amfani, a ɗebe raku a rufi, sannan a ɗebe wato su kuma jikin ice inda na kasaruwa, shi ko sai a faskare a yi kuna wuta. To za a bar gundulun ƙato wanda bai da amfani ko. To matsayin kenan su kenan. Misali na aka ba su sauran su, dole sai a kawo kawai a dangare da katanga, ko hawa kai ba ka jin daɗin hawa, don ko hawa mai daɗi dole ne za a bashi nan don ba a zauna da shi. To misali su kenan, dole amma ga su cikin jama'a amma aikin maza in an ka wurin yaƙi ba su da amfani, ba su da amfani komai. Sannan in an kai magana kuma in an daga su je su soke ta, kaga ga su nan dai zube. Allah ta ga kan kulubun, ka san wannan sifa ta su tayi, ka ce su wato kulubun duk shi ne kushbur wa lam biha kushubun musannadu, ka ce su waɗanda mutane ginshiƙai ne ko kundulai itace da musannadatu abin jinginewa, mumalatu abin jingina irin jira katanga, sai a kai su katanga, ba wani kin maka ba, ke kin maka ya an ga suna da amfani. Don abin da aka yi idan katanga ta karkata shi za a kai sai a tare ta. To su waɗanda ba su da wani iya kan ba da yin katanga, ba su tare ta ba, ba su hana da waɗuwa, kuma ba su bari a zauna a jira ko zama su kai ba ka jin daɗi don bayan ka ba ka jin ya zauna da kyau, sannan kuma ba ya sake zuwa ƙone. Wato ka gani ba su da amfani ko ɗan tsiro. Eh, to shi an sifar da Allah ya musu, wannan sifar ta dace. Yahsabuna kulla sayhatin alaihim, suna tsammani, suna da kulla sayhatin, ko wace kuwa suka jiya, ko wani ɗaga sauti suka ji ai wata rigima ta taso, sun ji wata magana babba ta taso, wato ko da wato menene, wato ko wace sowa to samu da aka yi sai sowa kan da ake kamar kiran da aka yi fil askari a cikin rundunar sojoji, a inda ake kiran sojoji don a taru don wata buƙata. Wani shafin zarati koko zarati koko Ana cigiyar wani abin da ya bace, an daga murya masallaci ana tambaya abu kaza, sai daga sun turu turu zabura lokacin suka yi asirin su, Allah ya tona asirin su, ya kasu za a yi. An lura alaihim gare su lima fi qulubihim, domin alaihim akan su ne kowane wato rigima suka ji doka suka yi asirin su ya tsoro, don haka akan su ne aka wannan rigima sai su shirya shirin za su gudu. Allah ya ce lima fi qulubihim, don abin da a cikin zukutansu na da rubu ya tsoro, sun don tsoron an yanzila fihi ma biyu dima'u, an yanzila fihi ma biyu abin da kana dima'u jinin su, an yanzila sauka fihi a kansu. Su ko da adu Allah, su waɗannan mutane su ne maƙiya. Wa zaru fa zaru ya Rasulullahi, fa zaru, ka ji tsoron su, kai sauran su, wa zaru cewa su yau sura sadaka suna watsa asirinka lil kufarin kafirai da ya tana su da an yi magana manzo Allah kaɗan sai aka bukato sani koji koji ya da ɗalibi koji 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 jiran da aka kira ni da an yi magana. Shi yasa akan su ne manzo Allah sallallahu alaihi duk sanda ya shirya zuwa yaƙi, in za ana yamma zai ce gabas za ana, in za ana kudu zai ce arewa za ana, saboda tauya don waɗannan munafuka, don waɗannan munafukai kowane yaƙi, amma ban da farkon Makka, wanda farkon Makka ta kan ga can kawai shi ga wanda bai koyi ba sannan za a yi kowa kawai iyali ne. Don alƙawari ne da Allah ne mai kuma adu Allah ya ce su maƙiya ne ba zaru da sauransu wayan da wuce shi su yau suna suna waƙa sadaka wato asirin ka nan kufari kafirai. Qatalahum Allah, Allah ya halaka su ko Allah ya lane su. Allah ya faku ya suka juyawa kai bai su ya aka juyar da su ana imani wani imani ba da kiyamun lura bayan zan dalili ga dalilai bayyanannu, kuma a ce wai har sun yi imani su yi biyayya ga manzon Allah, ga su kullum na ganin hujjoji. Wa idza qila lahum ta'alu, wa idza qila lahum ta'alu.
وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa idza qila lahum, sannan dukkan ji an aka ce musu ta'alu ku zo, wato ya sai ku lakum, wato wannan wato saboda munafucin su wannan Abdullahi dan Ubay da shi Allah ya yi, wato idan ya zo ya yi bakuwa, to shi ne sanda aka je yaƙin nan ba ne musalaki ya yi maganganun banza ƙwarai aka musulmai, ya yi taka abin, to shi ne aka zo aka tona mai asiri. To da aka zo aka tona mai asiri manzon Allah, to akwai daga cikin mu'minai waɗanda suke yan uwa na gare sai suka zo suka taso, suka zo suka iske suka ce mai wane ka zo wurin manzon Allah ka tubar ma Allah, manzon Allah shi maka shi ne maka Allah gafara. To wannan za ka zo sai aka buƙata shi, aka buƙata shi, ya ce a yanzu na farko dai kun tilasta ni, kun tilasta ni wato cewa in yi imani, na yi imani. Bayan haka kuma kun tilasta ni in ba da zakka, na ɗauki dukiya ta na ba suwa, duk na kwashi dukiya ta na ba suwa. Yanzu kuma babu abin da ya rage bancin kore ne ta yi wa nan in wa Muhammadu su jira kuka so, kuna so yanzu in ta yi su jira to ba ni. Allah ya ce wa za ƙila lahu, to sanda idan aka ce lahu gare su ana ne shi abu da aka wani da mutane sa munafukai ta'ala ku zo, wato mutane da kuna masu kawo uzuri da hankali ku zo ba ya saboda lakum Rasulullah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ne mun muku gafara, wato shi ya yi muku kuma shi roƙa muku gafara Allah. Sai ka ga lawo bisa lawo bisa jibi su wato sai su ɗauka karkatar da wata hadiri lawo, wato su karkatar da adabu, sai su karkatar da ru'usan kawunansu. Wa ra'aytahum, wato kana ganin ka sai ka gane su yasudduna suna kau da kai, yuriduna suna kau da kai an zalika daga zuwa su san da kai su miƙa wuya.
Kada suna girman kai, akwai kabura, akwai takabbara, akwai istakbara. To istakbara shi ya babba duka, shi ya babba duka. Wato lokacin da aka yi hushi kenan, a nuna ba a yi, sai a sa wasu maganganu na zurfi. Kaza, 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 ni za a kaza, bayan na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, kuma ce a yi kaza, to ba ni. Wannan kenan. Shi ya wa hum yastakbiru, sawa'un, Allah ya ce da dai, alaihim, gare su.
سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين.
Allah ya ce sawa'un alaihim, wato sawa'un ne dai alaihim gare su, astaghfarta lahum, ka nema musu gafara, wato usuguniya nan wurin astaghfarta, ma da ce usuguniya, an wadatu bi hamzatul istifhami, da hamza ta istifhami, an hamzatul wasl daga a lokacin taqdiruhu astaghfarta. Kaga alif nan na biyu, na farko na istifhami, na biyu alif hamzatul wasl. To sai ya zan, sai aka shahe hamzatul wasl. Sai aka wadatu da hamzatul istifhami, aka ce, a astaghfarta lahum, shin ka nema musu gafara ne? Am lam tastaghfir lahum, ko baka nema musu gafara ba. Allahu akbar. Sabbin, wato sabbin ka baka ya kuka. A yanzu kuma yanzu mu aka ba wulakanci, mu aka bugu, wai su aka bugu. To ku sani, wato ku sani daga yau, la tunfiqu, kada ku ciyar ala man inda Rasulullahi, wato ala man inda Rasulullahi, duk wanda a wurin manzon Allah, min al-muhajirin, daga muhajirina, dan muhajirai, hatta yanfaddu, sai in sun wace ne, hatta yatafarraqu, har sai in sun rarraba, sun wace an ga manzon Allah, sai sun wace ne dole. Don inda baka da abinci, mai taimakon ka bai baka ba, dole ka je zuwa da abinci ba. Ko dai baka koma ne wurin wadancan ba, za ka wurin manzon Allah ka je zuwa ga abinci ba. Wato shi dai an gudu. Wai ba wai sai an koma, da dai an hana musu abinci ba, ba su da abinci, ka kai wani wurin annabi yau baka da, gobe ka kai baka da, jibi dole ka je da abinci. Sai ka kai, wai su gudu su kenan. Allah ya ce ba su sani ba, walillahi khaza'inu samawati wal ardi. Alhalin khaza'inu samawati, taskokin sama, wal ardi, taskokin ƙasa, ma'ana da rizki, taskokin Allah a arziki. Wa huwa, wato Allah ar-raziqu, shine mai arzikawa lil muhajirina wa ghairi. Shi ai muhajirina Allah ka da su, ba ba su da ba ku da cewa a wani. Duk abin da kuka ci lillahi fikum, arzikin Allah na taso. Sai ku sani, ku sani. Hatta walakin al-munafiqina, Allah ce sai dai munafikai la yafqahuna, wato ba su fahimta. Ko an ga musu ba su fahimta haka. Yaquluna.
يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون.
Bayan wace wa kafiran sun wace su koma, to sai labari ya zo ga manzon Allah cewa su Bani Mustaliq riga sun tara jama'a, sun shirya, sun tara runduna, za su zo su yaƙi manzon Allah. Kuma wanda aka jagora su sunansa Harisu bin Abi Dirar. Bin Abi Dirar shi ne shugaban su. Sai aka zo aka ga manzon Allah, manzon Allah ya aka suka shirya. Kuma wanda aka ce shugaban su, shi ya uban matan manzon Allah wanda juya da ita. Juya da ita. Shi ya mata ta, amma ko da a labarin to sannan ban san mata ne ba. Ko ya ce ban san sannan balle mata ne. Saboda haka manzon Allah ya ce to, duk da haka ne, Yaƙin Bani Mustaliq ko kuma yaƙin Quraishi, duk ana ce mai haka. Sai suka taru, da suka taru laɓin gangar ruwa, ka san in mayaƙi ya tare wajen ruwa ya yi faruwa. Sai aka tare ta gefen, aka zo sai mutanen Bani Mustaliq sai suka kare yaƙi, aka ci su. Bayan an ci su, Allah ya ba su sa'a, aka kamo, aka kwaso dukiyarsu. Waɗanda aka kamo bayi wajen, aka kamo wajen mutum 700. Shi na daga cikin waɗanda aka kamo, wato ita matar nan ta manzon Allah, Juwairiya, tana cikin waɗanda aka kamo. Da aka kamo ta sai aka sa ta cikin rabon manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi, shi kuma sai ya ɗiyauta ta, ya aure ta. Ya ɗiyauta ta, ya aure ta. Bayan ya aure ta, sai abin ma ya ba sahabbai mamaki. Suka ce, to, a'a, wanga magana to ta yi girma. Manzo Allah ya auri Juwairiya. Sai musulmai gaba ɗaya suka ce, to kenan ba mutanen Bani Mustaliqi sun zama surukan manzon Allah. Don haka muna da bayi, muna da bayin su. Saboda ka gaba ɗaya duk wanda aka ba rabo na bayi cikin suka ce sun ɗiyauta su, sun ɗiyauta akan Juwairiya, sun ɗiyauta su, duk suka sake su. Shi yasa, saboda girmamawa ga manzon Allah. Shi na Aisha da wata kirari tana cewa, wai ita Aisha Allah ya tana cewa, wato ba ta san wata mata wadda an ta dace, wadda an mahi girman albarka ga mutane da ba irin Juwairiya. Saboda ni, wato an ɗiyauta duk gaba ɗaya mutane da fiye da mutum 100 akan zaman ta mata manzon Allah. Aisha ta wata kirari haka. To wannan yaƙin ne, wato wannan yaƙin nan na Bani Mustaliqi. Ila Madina suka ce to nan na waɗanda maganganu suka faru. Don faɗan da aka yi tsakanin yaron shi Abdullahi ɗan Ubayyu da wani wanda ka jagoran Sayyidina Umar Khattabi. Yana mai zagin doki, zagin doki, zagi. Wanda ka mai zagin doki, to sai suka faɗa, suka yi faɗa, abokin wance ya jiya, dan yana da cikin muhajiruna. Shi ko wancan Balansari na, sai ya zo da ɗaya ne ya kashe shi mali. To malin da ya mai fa, to shi da ya jawo daga wannan. Sai labarin kai ga Abdullahi ɗan Ubayyu da amma yaro. To shi da ya faɗa ga wannan. Allah ya shi na cewa wai, wato ina cewa la in raja'na, wallahi idan muka dawo, wato daga wannan yaƙi, ila Madinati, zuwa ga Madina, muka dawo Madina, la yukhrijanna al-a'azzu, al-a'azzu mafi girma, la yukhrijanna, wallahi zai fitar da, a ɗau shi na nuhi bihi da mai girma, mai girma nan, shi na nuhi da shi, wato anfusahum, kawunansu. Wato min haka daga Madina, shi na fitar da al-azalla, mafi kaskanci. Wato a ɗau shi na nuhi bihi da mafi kaskanci na al-mu'minina, mu'minai. Wasu a kaskantattu, su ko su an mai da mutane. Allah ya ce, walillahi al-izzatu, ba sani ba. Ku sani to, walillahi al-izzatu. Al-izzatu girma, wato Allah ba shi ne rinjaya. Walillahi, ya tabbata ga Allah, wa rasulihi, da manzon Allah, wal mu'minina, da mu'minai, walakinna al-munafiqina la ya'lamuna. Sai dai wato munafikai ba su sanin haka, wato ba su da zalika wancan haka. Wannan aya ina kawai da ina ta karanta wa masu faɗa da almajirai da duk wanda kaga yana son shi faɗa da almajiri wanda aka kawo karatu, ai su almajiran ga su a matsayin waɗancan muhajiri ne. Me ake cewa almajiri? Ai muhajiri, muhajiruna, muhajiri na aka mai su almajiri saboda ta dawo da kalami. Ai suna almajiran. Almajiri, almajiri, almuhajiri, almuhajiri shine almajiri. Don haka almajirai almuhajiri ne kenan. Saboda haka ina kafa hujja da shi wurin masu suka almajirai cewa wallahi duk wanda ka faɗa da almajiri gurɗaci ne. Wallahi duk wanda ka faɗa da almajiri gurɗaci ne. Tumakin Allah ne. Allah shi ka kiwon addini. Iya kanka in ba ka ba almajiri ka ƙyale shi. Amma wallahi in ka tasan mai Allah na tasan ma. Ko ba shi ka ba Allah shi ka ba. Allah shi zai wa almajiri faɗa da shi. Innal ladina fatanu mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum azabu jahannama wa lahum azabul alim. Ka ƙyale su, duk mai faɗa da almajirai, in mai mulki na za a ashe mulkin. In Kuɗi gare shi na kuri da dukiya, Allah kwana biyu zai koma talaka. In wani bori gare da dama, kwana biyu Allah zai ashe dama nan. Almajiri aka taɓa kai ba ka ga abin da Allah ya wa annabi akan almajiri ba, ko ba ka gani ba, ka jiya ba? Wa amma sa'ila fala tanhar. Ba ka Allah ce wannan ba. Ko ta dalilin da sa annabi Allah ce ba da haka? Almajiri na wani na almajiri sai na Abubakar, sai na Usman Affana, inda duk ya ga abin da annabi ka so sai ya samu mai. To ya fita sai ya ga wani ƙauye an ce dabino na, wani ƙauye an ce ayaba ne, irin kullin na nashi haka. Sai ya gani yana da kyau, sai ya ce kai, wanga ya dace da manzo Allah. Sai ɗaya so shi, sai ya zo ya kawo manzo Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓa, kina karɓa ya aje, balle a fara ci a ba jama'a. Sai dai ya ɗan mara. Ya ce bayan Allah ga mabukata sun zo a ba su saboda Allah. Sai manzo Allah ya ce ma Usman wani ya ce wani to ga abin nan baki. Sai aka ba shi. Sai ga Usman ya so manzo Allah ya ci wannan. Sai dai ya zo a jiki sai bi da baya. Ya koma ya ci mai. Bayan ya ci mai sai ya ce mai wane to Allah abin da ina so ka sai su abin. Ya ce wanga ya ce nawa ka sayi? Ya ce nawa ka sayi? Ce sai ko nawa ka sayi? Sai ce ya so ne sai to sai su kama wanda ya so ta. Sai ya miƙa mai kuɗi sai ya ajiye ni. Bayan ya kama ya kuma bai sani sai ya biyo da baya. Ina kawo shi wurin manzo Allah kuma sai ya sake ƙara ya yi bara. To Allah a ba Allah mabaranci. Ba shi da abin da ya ci yana buƙata. Bayan Allah ku ba Allah. Sai manzo Allah ya ce ka koma ɗauka abin da wani. Sai ya koma, sai na Usman kuma sake zai yi ya bi shi ne ya kafa kai sai annabi ya ce. Sai ya bi shi, yana bin shi ya ci mai, ya ce wane abin da wa har yanzu ina da buƙata ne. Ya ce nawa ka sayi? Ba ni ka zo ka sayi ga ƙara. Sai ya saye shi fiye da wanda ya saye shi ɗazu. Don kashi dawo. Sai ya sallame shi ya ɗauki buƙata ne. Sai ya ba shi kuɗin. Bai san in ba a ɗaya ba kila mala'iki na Allah turo. Sai ya ba shi, da ya ba shi, sai ya sake dawowa da shi kuma ya biyo shi da baya. Shi na kawo shi wurin manzo Allah shi na ajiyewa kuma ya sake ƙara ya bara. Sai annabi ya ce, oh, ya ce, a'a, ya ce, nawa ne, ɗauki ba shi, atajirun anta am sa'il, kai ɗan kasuwa ne ko kuma mabaranci? Wannan magana manzo Allah ba kuma ya ce a baki. Amma sai ga aya, wa amma sa'ila fala tanhar. Ya Rasulullahi, wanda ya zo da buƙata ya yi bara wurin ka ya roƙe ka, to kada ka kore shi. Tanhar wato kora ce ta walaƙanta, ma'ana wai kada ka yi mai walaƙanci. Ai ya ba shi ko? Wai ko ka ba shi da kanka na walaƙanci, ba zai ka ba shi. In ba ka ba shi ba, kai mai magana mai daɗi, wani yi haƙuri, sai Allah ya baka gaba. Mu ma da in ka dawo zuwa Allah ya kawo za mu baka. To nan ka ba shi, ka sa wata magana, nan shi na aka wa manzon Allah faɗa. Shi na aka wa manzon Allah faɗa. To idan ka kai da abanza, baka ko ba su ba, kuma ka ce wai don har dan ɗaya maganganun banza, wai duk har ka ke nasu da gida kai da Boko Haram, wai duk almajirai na kai ne. Sun manta da ɗiyansu da suka kai ƙasashen waje, su dawo ƴan liwaɗi maza, mata su dawo ƴan maɗigo, maza su dawo su dinga kashe su gidajensu, su sa yuƙa suna kashe su, duk sun mance. Amma wai waɗanda bayan Allah, waɗanda ba su, waɗanda an kawo su don gina addinin Allah, to suna za a wulaƙanta, kuɗin su wulaƙanta su, mu ba ruwanmu. Mutum dai shi na biya Allah. Allah haka ma jini kwata ba shi Allah bai ba shi bashi. Eh, kwata ba shi, ina sarkin Kano Sanusi. Yanzu diba ko diba, gidan addini ya tashi. Amma lokacin da giyar mulki ta ja shi da shi da Kwankwaso, sun ka sa aka dinga ɗaukar almajirai, ana kwasa su da motoci, ana kai su lokacin gama suna tutuwa. Sun tunda mulkin su ko? Sai suka tunda mulkin su. Tun sannan Sanusi ya zauna lafiya. Cikin wahala yake. Yana ganin wata dama ta zo an ba shi mulki, wannan ji daɗi ko ina yana ta wahala. To haka nan ne, wallahi in bai tuba ba ya gyara, wahalar nan bai bari ta kuma buƙata ne ba Je wurin Allah, cikin wurin Allah. Saboda haka ina kashedi ga masu cewa kori almajirai. Ina kashedi su almajiri kaka taɓawa. Bismillah. Ba ku ganin yadda zuwa kwana mai yawa almajiri na sha kwana cikin turɗawa ga hili, shi ce a bashi tuwo mai hura mai yami, tuwo ya wanne, shi zo ya ci, shi zo shi kwanta ga ƙasa, shi tashi da safe lahiya lau. Sai ɗan ka kai mai haka nan. Wallahi ba ɗan ka sai masa. Saboda haka, wallahi ai hattara da almajiri. Ba a taɓa shi. Eh, ba a taɓa shi. An lura, ba a taɓa almajiri. Ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله، ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت، من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها، والله خبير بما تعملون. صدق الله العظيم.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Ya ku waɗanda kuka yi imani, wato auladukum, amwalukum dukiyoyinku, wala auladukum balle ƴaƴanku, la tulhikum, kada su shagaltar da ku, wato la tulhikum, kada su shagaltar da ku an zikrillahi, daga zikirin Allah. Amma malam ya ce anis salawati, wato daga salloli al-khamsi. Haka ne, gaskiya ne, sallah zikiri ce, karatu alƙur'ani zikiri ne, wato tasbihi zikiri ne, salatu annabi zikiri ne, karanta waƙoƙi na yabon manzon Allah da yabon mutane kirki zikiri ne, amma afdalul zikiri la ilaha illallah. Mafificin zikiri shine la ilaha illallah. Saboda haka kada ƴaƴanku da matanku su shagaltar da ku. Ko da yake wannan sallah aya wato ta sauka ne akan wasu can, wato wasu daga cikin sahabbai, ko wasu daga cikin mutanen Makka, ko wasu daga cikin mutanen Madina, waɗanda idan mutum ya ce zai yi hijira, akwai da yawa waɗanda suka shirya za su yi hijira, sun ɗaure kayansu, amma da ɗiyansu da matansu suka riƙe su tura riga, suna kuka, suka ce, "Yanzu ba za ku tai ku bar mu, za ku tai ku bar mu cikin wahala, cikin baƙin ciki, cikin kaza kaza, ku bar mu marayu." Sai dai su ce a mai da kaya gida, sai sun fasa. Sun fasa. Da yawa an samu haka. Haka nan su ko mutanen Madina, da yawa aka shirya yaƙi da mutum. An shirya yaƙi, Allah Allah, ya shirya zuwa yaƙi. Lokacin fita yaƙi gobe ya ɗaura kaya ne masu zuwa yaƙi, ya shirya. Sai ƴaƴa ne da mata ne da yara ne da garkulan da dukiya ne zo zo su kewaye. Yanzu wani za ku je ka bar mu? Yanzu wani Bar mu cikin wanga wahala. Yaƙi aka zuwa a dawo. Kaza kaza sai su ta murna, sai su ta makiya, sai dai ce to kan kaya a bari. Sai a bar magana ta yaƙi. To shi na Allah ya ce, la tulhikum amwalukum wa auladukum an dhikrillah. Daga barin wato zikirin Allah. Ka gani nan maganar ainihin zuwa yaƙi ne ko? To amma an amce shi zikirin Allah. Saboda mi? Saboda zikirin Allah shi ya komi. Yaƙi ma shi ya shige ba yaƙi ma ya shige. Wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata wancananka, fa ulaika, waɗancananka, Allah ya ce humul khasirun, su ne tababbi. Wa anfiqu, ku ciyar, fi zakati, ga zakka, wato mimma razaqnakum, ga abin da muka azurta ku, min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, tun kafin mutuwa ta zo ma ɗayan ku, fa yaqulu, sai ya ce, rabbi, ya Ubangiji na, laula, bi ma'ana Allah, aw koko la ɗin nan za a sila ce, don babu rage ga Alƙur'ani. Walau ɗin nan ko shi ko ne tamani, don buri ne, ku ce wai, rabbi, ya Ubangiji na, laula akhartani, Allah, da dai ka jinkirta, duk da aka ce la fa'ida. Law akhartani, da ka jinkirta ni. Laula akhartani, da ka jinkirta ni Allah, ila ajalin, ma'ana ina so Allah ka jinkirta ni ila ajalin qaribin, zuwa ga wani lokaci makusanci, wa asaddaqa, wato in je in koma duniya in gyara, in ba da sadaka dukiyata, dukiyar marayu, ila ajalin ta doka bi idgami ta'i, da shigar da ta'i, fil ardi, a cikin asali, fil sadi, a cikin sada, wa asaddaqa kenan. Misali a cikin sadi, a tasaddaqa, wato in fitar da sadaka din zakati, da zakka, wato in ba da sadakar zakata. Sannan wa akun, in zama mina salihina, can da kuma da dukiya an fitar da zakka an zuwa aikin haji, bale umra, wa akun, in zama mina salihina, cikin mutanen kirki, ai da an hujja in je in haji. Qala Ibn Abbas, Abdullah Abbas ya ce, radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi, ma qassara ahadun, wato fi zakati wal hajji illa sa'ala raja'ata inda al-maut. Ahadun, mutum guda duk, ma qassara, wato bai takaita ba, ma'ana bai ƙi ba, fi zakati, da zakka ya ƙi bayarwa, wal hajji, da hajji ya ƙi zuwa ga kuɗi, illa sa'ala raja'a, face in ya zo mutuwa ya nemi dawowa duniya, inda al-maut, ko mutuwa za a zo Allah ya mai da shi duniya, shi tai shi haji, shi tai shi umra, shi tai shi ba da zakka. Allah ya ce, la, walan yu'akhkhira Allahu nafsan. Ai Allah ba shi jinkirta ma kowace rai. Idza jaa ajaluha, idan ajalin ta ya zo. Wallahu, Allah, khabirun, masani na, bima ta'maluna, ga wanda kuka aikata, bil ta'i bima ta'maluna, wal ya'i khabirun bima ya'maluna, ga abin da su waɗannan da ka wato burkin can wato suka aikata, Allah ya sani komai ke duniya ba za su yi ba. Ba za su yi ba. Allah ya gafarta mana. Abin da muka daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da muka kuskure kuma Allah shi yafe muna. Allah ya gafarta muna. Allah ya gafarta mu uwayenmu. Allah ya gafarta mu malamanmu. Allah ya gafarta mu dukkan musulmi. Uwayenmu da malamanmu suka ga mu ga wannan wannan, Ubangiji Allah ya saka musu da alheri. Allah ya saka musu da alheri. Allah ya haɗa mu aljanna da mu da su gaba ɗaya. Don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu alherin duniya da lahira, ka tsare mu sharrin duniya da lahira. Ya tambaya.
Assalamu alaikum. Mai tambaya ce, assalamu alaikum malam, da fatan an sha ruwa lafiya. Ni ne na yi sahur, na je masallaci, na yi sallar asuba, sai na dawo na kwanta, sai na yi mafarki. To menene hukuncin azumi na?
Allah ya sa ne bai ci abinci ba. To, Allah ya sa ne bai ci abinci ba. Azumi ne lafiya lau ne. Babu abin da ya shafi azumin sa. Lafiya lau azumi ne.
Mai tambaya ta biyu, mai talla ce ta je ta kai talla gida, to sai yarinyar gida ta ɗauki kayan talla sai ta ɓoye. To ta dawo ansa kuɗi, sai uwar yarinyar ta ce mata wallahi ba, ta ce wallahi ba a ɗauki kayan ta ba. To bayan ana nan kuma sai ta je tana dibawa, sai ta kayan da yarinyar ta ɗauka ta ɓoye. To menene hukuncin rantsuwar ta yi na cewa wallahi ba a ɗauka ba?
Rantsuwar da ta yi ba ta da komai, ai ba ta sani ba. Ya ne ɗauka na ta yi ta ɓoye. Ko sai ta ɓoye ta sani. To ba ta sani ba, ta faɗa ma uwarta ba. Ita kuma mai kayan ta ce, ta zo ta ce ba ta ba da kuɗi. Ko ce wallahi, wallahi ko babu kayan ki gare ni. To ai ba ta da laifi. Ba ta da laifi. Kuma yaro ya ce ba ta da laifi, duk da yarinya kace. An ɗauke mata lissafi alƙalami. Shi dai a yi ƙoƙari a ba ta kayan ko ba ta
Ne wata da Allah tana neman addu'a, da wani bawan Allah yana neman addu'a su ma.
To duk sun dace, duk da gashi Malam Bashiru Bela. Duk sun dace.
Neman addu'a.
Ai shi Malam Bashiru zai addu'a yau. Mai girma kin kai yau ga mai addu'a. Magana ta ga.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Talikan. A kafin fara addu'a ba shi mai mana tafsiri da farko, da kan kanmu mu za mu fara yi ma kanmu addu'a tukun. Allah Ubangiji mu ma haskaka mana mu ranga jihadi irin haka. Kun dai ji wannan surar abin da take karantar da mu. Magana da malam ya yi ta maganganu masu tsada akan almajirai. Ba wai faɗa da malam ba daren. Haka Hausa suka ce. Saboda haka kar ka ga kamar wai da kai ake yi in ka ji irin wannan magana in ta fito. A'a, magana da kowa da kowa ake. Magana ne kasuwar ma ta kare da infaki. Ya ayyuhal ladina amanu anfiqu, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut fa yaqula rabbi lawla akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Wa lan yu'akhkhira Allahu nafsan. Infaki ne, wa anfiqu mimma razaqnakum. Ku ciyar ne. To ciyarwar aka ce kaga nan kisan da malam ya kawo na a abubuwan da Allah da ya kawo maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda ya yi da wani sahabi. Wata rana wani ya ɗauko abaya ya zo ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ga mai bara yana bara. Manzon Allah ya ce ma a ɗauko Khadija, a ɗauko abayan nan a bashi. Sai da aka bashi ya riƙa abayan Annabi sai ya shiga kasuwa. Ya dinga kuwa yana shela, ya ce, "Jama'a, ga abayan ma'aiki, wa zai saya, wa zai?" Wani makaho mai dumi yana can sai ce, "Abayan Annabi?" Ya ce, sai ya ce mai yaron shi, ya ce, "Kai saukar wani ya riga ka, ka yi niyya, ko nawa yake na saya." Sai ya zo ya fara ya ce, "Nawa yake?" Ya ce, "Nawa ka saya?" To misali in yanzu rigar tana 100,000 abaya, ya ce 100,000, miliyan guda. Shi ba wannan ya ce ya biya. Aka kawo abaya, ya ce ya dama bai gani sosai. Ya ce, "To kai da ka je ka amso abayan nan, bawa na ne, na ‘yantar da kai." Abayar kuma sai ya shafa a fuskarsa ya tawassuli da Annabi, ya ce, "Allah ka buɗe min gani." Sai Allah ya dawo mai da ganinsa. Shi kuma wanda ya ɗauko abayan ya karɓa ya sayarwa, ya sayar da kuɗi mai yawa, ya zama mai kuɗi. Sai mai abayan da ya saya sai ya gidan manzo Allah, ya ce, "Ya Rasulullahi, kamar wannan abayan kamar daga wajen ka ta fito." Ya ce, "Nan daga wajen." Ya ce, "To shi ne ya kawo hadiya." Manzo Allah sai ya ce, "Madalla." Ya ce, "Ya Rasulullahi, wanda ya kawo mun abayan nan na saye shi da kuɗi tsada, talaka ne, yanzu ya samu kuɗi, ya zama mai kuɗi." Ya ce kuma wanda ya zo ya yi dalilin amsowa bawa na ne, na ‘yantar da shi, ni da na shafa a fuska na warke. Manzo Allah ya ce, "Khadija," ya ce, "ki duba ki gani, abayan Muhammadu, abayan Muhammadu an ɗauke ta, ta warkar da mara lafiya, ta arzutar da matsiyaci, sannan kuma ta warkar da mara lafiya, ta ‘yantar da bawa, ta warkar da mara lafiya, gashi ta dawo wajen Muhammadu, abayan da Muhammadu bai taɓa sa ta ba. Ko sa ta bai ba. To waɗannan irin karatu da irin malumman ku da kuke saurara, malaman mu kenan. Ba su zagin wani, ba gugan zana, sai dai a faɗa maka ƙwararan gaskiya, ko ka ɗauka ko kar ka ɗauka, sai in ma ka ji ka ce ko da kai ake yi, to kai ta bagobiri. Bagobiri ya je aikin hajji da kai ya samu kujerar Makka. To ko da ya zo sai kama addu'a akan waɗanda suka yi mai kulle-kulle akan da kai ya samu. Duk inda aka tsaya sai ce, "Ya Allah, munafikan nan, ɗan zalumai, ɗan kulle-kulle." Sai wani bafulatani ya ce, "Kai malam, duk inda aka tsaya sai ka ce ɗan kulle-kulle, munafukai, da su aka kai?" Sai ce, "Allah, ga mutum guda." To saboda haka, wallahi, ƙarshen abin da zan faɗa mana, muna ƙarshen lokaci. Abu huɗu ɗaya ake nema a duniya. Wallahi, duk abin da muke yi, duk abin da muke yi, in baka samu abu huɗun nan ba, wallahi tallahi ka zo duniya zuwan kare karofi. Huɗu ɗin nan suna da tsada, kuma sunayensu Da abin da lafiya zai ci, gamawa lafiya. Duk abin da muke ɗin nan tumbul tumbul da su ne ake nema. Saboda haka mu riƙe malaman mu, shehunan mu, abin da suka sa mu akai mu tsaya. Masu zage zage, kai ka san abin da kake, ka san abin da ka taka. Kana da miliyan guda ka shiga kasuwa, don ka ga wasu suna faɗa ko wani ya takale ka, ai ba za ka saurare shi in ka san abin da yake jikinka. Amma in ka biye ma koren faɗa da sauran ku, sai kai aka nufi. Saboda haka mu yi hattara, mu riƙe malaman mu. Allah ya saka maka, Malam Mai Nasara. Allah ya ƙara maka nasara, kuma Allah ya yawaita mana, Allah sa ƴaƴanka su gaje ka, Allah ya ƙara maka lafiya. Kuma akwai ɗan uwana ma da yake nan, ba zan ce mai ƙanina ba, ɗan uwana ne, sigirin kadi ɗan uwana ne, shi Malam Mai Nasara wa na ne. Saboda haka shi ma yana masa addu'a, ya Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa himma. Haka muka taso saboda shekara 30 a cikin halaran Halifa. Halifa, Allah ya ƙara masa ƙaramin barzo. Shi Malam Mai Nasara, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya sa ƴaƴanka su gaje ka, Allah ya sa gamawa lafiyar nan da muke, in Allah ya da an gama lafiya, insha Allah an gama lafiya, domin wannan ita ce turba. Ya Allah Ubangiji ya ba mu gashin ku, kuma yadda kuka mu ma Allah Ubangiji ya sa mu yi haka fiye da haka. Allah ya gadar da mu dukkan alkhairi, duk alkhairin da ke cikin wannan watan Allah ka ba mu shi. Allah ya sada mu da Lailatul Qadri, Allah ya saka mu shehunan mu da alkhairi, bukatocin mu na zahiri da batini Allah kai mana. Fitinoni da tsadar rayuwa da kunci da matsatsi, ya Allah kai mana magani. Duk abin da ya dame mu da duk inda da kaza da goza, duk inda ake fitina aka tasamma musulmi da musulunci, ya Allah ka yaƙe su. Wanda inda bai kawo mana nan da kwarawa ne da 'yan ta'adda da sauransu da muke fama da su, ya Allah ba mu san yadda za mu yi da su ba, Allah kai ka san yadda za ka yi su. Allah kai mana maganin su. Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari waɗanda suke tare da mu, masoyan mu, Allah ka sa su gama lafiya. Allah ya sa ya saka da alkhairi. Kuma Malam Mai Nasara, Allah ya sa a gama lafiya. Allah ya saka maka da alkhairi. Dukkan bukatun mu Allah ya biya mana. Mu haɗa cikin gaba ɗaya bukatun mu cikin Fatiha, Salatul Fati. Allah ya biya mana bukatun mu. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ما صلاها محروما إلا وفرج، ولا مسجونا إلا وخرج، بحق من صلى بالأنبياء ثم عرج. صلاة عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته، وأنت لها يا إلهي ولكل كرب عظيم. فرج عنا ما نحن فيه بجاه سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. بسر الهاهوت واللاهوت والجبروت والملكوت والناسوت وبسر